Shida miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab, wanda yau muna darasi na uku a cikin Suratul Ahzab ɗin. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya ne akan ayar da Allah yake magana: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Muna magana akan kissar yaƙin Ahzab, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin waɗannan mushrikai a ƙarƙashin jagorancin su, wato Abu Sufyan da kuma Uyaina ibn Hisn ibn Badr, sun kai mutum kusan 10,000, sun shiryo sun taho don su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina da shi da sauran musulmi. Annabi ya samu labari, hankali ya tashi cewa yau ga runduna na Larabawa da Qurayshawa sun taho, za su zo su karar da musulunci da musulmai. Manzo Allah ya ce a je a tone garin Madina gabaki ɗaya, wanda aka yi tono mai zurfin gaske kuma aka kewaye garin Madina, shine Khandaq, da shawara ta Salman al-Farisi. Kuma mutane suka yi ta ƙoƙari wajen wannan tono, aka yi ta bawa mutane rabawa, aka yi ana yanka mita-mita, mutum 10 ku je ku tona mita kaza, zira'i kaza, mutum 10 ku je ku tona mita kaza, zira'i kaza. Haka aka yi tonon nan gaba ɗaya. Ga mushrikai sun zo, labari ya zo, sun sauka a kusa da dutsen Uhud, har sun yi tafiya sun kai mutum 10,000 nan, ga su sun zo dab da Madina, har ma sun zo dutsen Uhud. Wasu daga cikinsu sai suka rabu suka tafi wajen a'ali Madina, can saman Madina, kamar yadda Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum din kenan. Min fawqikum wa min asfala minkum, a wanda suke a ali al-Madina, saman Madina, da kuma wanda suke can wajen Uhud. Allah ya buga misali dangane da yadda suka zo muku, sun rabu guda biyu. Wannan yana nuna abokanan gaba kullum idan suka zo za su yaƙi mutane, to ba da jahilci suke zuwa ba, suna zuwa ne da ilimi, suna zuwa da basira, suna zuwa da yadda za su samu lagu. Idan sun yi barnar to za su yi nasara. Ya rage gare ku musulmi, ku ƙara tunani, ku ƙara lissafi, kuma ku rinƙa amfani da masu tunanin cikinku su rinƙa taimakon ku wajen tsara al'amuranku. Musamman al'amarin yaƙi yana buƙatar ilimi, yana buƙatar zurfin basira, in ba ka ba za a yi asarar rayuka. Manzo Allah ba yanda zai a dole shi ma ya fito, tare da shi akwai musulmai, amma duka yawansu ba su wuce 3,000 ba. Waɗancan 10,000, musulmi kuma 3,000. Yanzu ina 10,000 za ta iya haɗuwa 3,000? Ba za ta haɗu ba. Wannan ta sa sahabbai suka ji cewar lallai waɗannan kafirai sun yi musu mugun shiri. A wata riwaya suka ce, aka ce 700 ma, ba ma 3,000 ba. Suka ba wa dutsen Sal'a, akwai a Madina akwai Jabalu Sal'a, suka ba wa dutsen Sal'a baya, suka fuskanci abokanan gaba. Nan ana gaya mana yadda suka kalli abokanan gaba, bayan su kuma wani dutse ne na Sal'a. Me hikimar haka? Kullum idan ka zo za ka yi yaƙi, akwai dutse a garinka, to ka yi amfani da wannan dutsen, zai taimaka maka ka tsaya a gaban dutsen ko a bayan dutsen, ta yadda idan abokin gaba ya zo zai tsallako dutsen za ka hango shi.
Kaga daidai ɗauka kenan. Duk wanda ya leƙo zai gangaro, sai a maida shi, ko kuma gawarsa ta gangaro. To shine amfanin haka, kuma za a sha wahala kafin a tsallako dutsen. Amma ina, idan babu basira, babu tunani, akwai damuwa. Yanzu kamar lokacin da aka je yaƙin Badar, sai sahabbai sai suka samu ruwa. Akwai ruwa kamar ka ce kogi ko tafki, sai suka sa shi a bayansu, saboda in suka bar ruwan a gabansu, abokanan gaba za su iya koro su su ƙwace ruwan. In suka kore ku, kuka sa ruwan a gabanku, in suka yi kora, kaga kun bar ruwan, sun samu daman za su sha ruwa, sannan dabbobinsu za su sha ruwa, ko kuma za ku zauna cikin ƙishirwa da ku da dabbobinku. Don haka masana yaƙi sai suka ce, ya manzan Allah, kada mu sa ruwan, babu ruwa tsakanin abokanan gaba da shi annabi ɗin sallallahu alaihi wa sallama. To sai mata da yara ƙanana, ya za a yi da su? Gashi za a yi yaƙi, an zo Madina mutum 10,000, musulmi kuma mutum 3,000 ne. Annabi ya ce mata duka a ajiye su a cikin garin Madina, 'yan yara ƙanana da ba su balaga ba duk su shiga garin Madina su ɓuya, duk wani namiji balagagge kuma ya fita, ba zama. To wannan kuma shine hikimar kowace ƙasa ya kamata samarinta, matasanta ya zama a shirye suke da kota kwana, musamman a irin wannan zamani, zamanin tsokala, zamanin fada. Haka kurin wata ƙasa da bata kai ta kawo, wallahi sai ta takale muku hanci. Wata ƙaramar ƙasa kawai in ta rena muku ƙura, sai ta takale muku hanci. Amma yaya kake gani idan samarin ƙasar da an musu training, an ainihin wato tsara su ta yadda a shirye suke? To kaga ai kawai cewa za a yi ku fita a tafi. To shi yasa za ga wasu ƙasashen duk yaro idan ya gama sakandare ko zai shiga jami'a ko kafin ya gama jami'a, sai ya yi training ɗin soja, duk wani matashi. So ana wayan gari kusan ƙasar kowane ƙasa, ai kowane ɗan ƙasa soja ne. Yanzu kamar irin NYSC ɗin nan da ake yi, da za a ɗauwara shi, a modernizing ɗinsa, a mai da shi duk wanda ya gama digiri ɗan Najeriya to a tura shi training ɗin soja, ko da shi ba soja ba ne. Ƙwarai kuwa, mu dai Allah ya taimake mu mun kuɓuta. Yanzu muna ba da shawara ko masu tasowa, gwamnati ta yi muku haka. Kaji sai suka ce a shirye suke, duk wanda ya gama digiri a kai shi gidan soja a mai training saboda ɓacin rana da kota kwana. Na gaya muku ba sai na yi doguwar fassara ba, kuna ganin wulaƙancin da ake mana. In an tashi mana barazana, sai a gayyato mana wasu sojoji, kaki mutane ne fa kawai, kaki ne suka saka na wata ƙasa, a yi ta sauke mana su, ana mana barazana da su, wanda su ba su ma saba da wahala ba, su a cikin AC suke da air condition. Muku kwana muke a cikin duhu da cikin sauro da cikin daji da cikin ruwa da cikin ƙasa da cikin waye. To amma sai a zo a mana barazana da su, kuma in ba wasu abu su ɗin za su kore mu, su watsa mu, su raba mu da kaza. Abu na biyu, ku duba yau yadda 'yan ta'adda suke mana ta'addanci a garurukanmu da ƙauyukanmu. Duk inda suka zo, da samarin garin da dattawan garin da yaran garin, sai sun kori kowa. To ya kaga da an canja tsarin rayuwar matasan ƙasan, ana koya musu motsa jiki da training na soja, wallahi ba sai an buƙaci wani soja da zai kare musu ƙauyensu ko garinsu ba. Ƙarafuna za a ba su su riƙe kawai, za su iya riƙe garinsu. Amma ya late, za ka ga yaro ƙarami bai wuce shekara 17, 18 ba, a ɗauki hotonsa a bidiyo, ya fito ya zagi kowa, ya zagi gwamnati, ya zagi kowa, ya ce ya kori kowa, kuma ya zagi uban kowa, kuma dole a gudu a tafi a bashi, saboda duk mutane sun zama mata. Da mu da matanmu muna zaune kurin a cikin gida, mu kwana mu tashi.
Samari, matsayi na samartaka ɗin babu, kowa ya mutu. Wannan yana da fi muhimmanci a rayuwarmu, musamman don samar da tsaro, tunda gwamnati ta gagara ba da tsaro a ƙauyuka da garuruka da birane da ƙauyuka. Iya ƙoƙarin da take yi har yanzu dambun ya yi yawa baya shan mai. To ta ɗan canja tunani mana gwamnatin. Duk yaran da in sun gama a rinka kai su ana musu training ɗin soja, da an tashi kawai uniform za a ba su. Da wani abu ya faru kawai ba sai an ɗauki wata 6 ana training ba, kusan kowa ma soja ne. Duk wanda ransa ya ɓaci in gari ya rikice shiryawa zai, in ma ba a uniform ɗin ba a ɗinka gajerun wanduna a fita kawai. Ƙwarai ko da gaske. A haka ake. To amma ya late, masu abin da hannu, waɗanda abin yake hannunsu su ma suna jiran umarni ne daga wani wuri. Kuma ka rabu da duk tsiyar da shirya ta aka yi aka tsara ta, wasu ne suke da interest a ƙasar. Ku 'yan Afirka an ɗauke ku ba ku da hankali, ku 'yan Afirka an ɗauke ku baƙaƙe, ku 'yan Afirka an ɗauke ku ba ku san daɗi ba, dama a cikin daji kuke, cikin dabbobi kuke rayuwa. Wallahi haka Turawa suka ɗauki 'yan Afirka. Suna ganin ba mu san arziki ba, ba mu da ilimin da za mu iya gano arziki. Muna ta kwanciya akan fetur, muna wahalar fetur. Muna ta kwanciya akan gwalagwalai, ba mu san da su ba. Garurrukan mu duk akan kwalli da kayan arzikin ƙasa, abinda ake nema a duniya da tsada, ƙauyukanmu duk a kai suke, ba mu da na'urar da za mu toni arzikin. Don haka bari su shirya mana tsiya da tsiyataku, su yi tanadin 'yan ta'adda a cikinmu, a ɗauki nauyinsu, su tada hankalinmu, a kore mu daga ƙauyukanmu, su kuma su zo da sunan kwantar da tarzoma, su zo da 'yan kayan tonansu, su yi ta tonan arziki. Jirgi yana ta tashi cikin dare yana ɗiban akwati-akwati na kayan arzikin ƙasa ana tafiya da shi. Abin da yake faruwa kenan. Ka lura kaga duk inda kaga ana ta'addancin nan, to akwai wani abu na arzikin ƙasa a wurin. Amma dai har yanzu 'yan Najeriya ba su gane ba tukuna. Dole sai mun canja tunani ya ku matasa. Shi yasa muke faɗa muna maimaita wannan siyasar yanzu, ku matasa, wannan siyasar ta Najeriya ku juya ta, ku yi mata juyin juya hali, matasa su karɓi abubuwa. Matasa su karɓi abubuwa a hannu, masu ƙananan shekaru, marasa tsoro, wayayyu, gogaggu, wanda za su iya bugawa da kowa, wanda ba aljihunsu ne ya dame su ba. Amma a zo a naɗa mutum ya san daɗin kuɗi, ya tara kuɗi, ya daɗe yana tara kuɗi, gaba ɗaya rayuwarsa a cikin kuɗi yake, kuma a ɗauki abin nan mulki a zo a basu, shikenan kawai burin su ta tara kuɗi ne. Da haka duk wahala da wanda zai sha su ba su san ma wahalar ba. Dole matasa ku fito sosai ku shiga siyasar nan, ku waye, a dama da ku, ƙasar ku ne, kar wani ya muku barazana. Ku yi haƙuri ku shiga don ku samar da gyara. Amma in ba haka ba wallahi za ku yi ta ganin ƙasƙanci, baƙin ciki ne zai kashe ku. Ina gaya muku wannan saboda Allah. Lalle 'yan bokonku, wayayyun cikinku, 'yan kasuwarku da masu addinin cikinku, dole ku haɗa kai ku yi wa ƙasarku tunani nan da shekaru 30, 40, 50, 100 masu zuwa. Yaya za ku canja ƙasarku ta zama ƙasa ingantacciya da za a yi rayuwa mai daɗi? Wallahi tallahi akwai azzaluman da dole sai sun bar ƙasar nan ko sun bar bayan ƙasa sun mutu za a samu kwanciyar hankali. Amma matuƙar suna raye, wallahi ba za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Haka abin yake. Fatanmu Allah ya sa yara masu tasowa ku tashi da zuciya, ku yi karatu da zuciya, ku yi ilimi da zuciya, ku shiga siyasa da zuciya da manufa don ku kubutar da ƙasarku daga ƙasƙanci. Muna ji muna kallo ana gadar mana tozarta da ƙasƙanci da wulaƙanci. In ba sa'a aka yi ba sai an waye gari wasu 'yan ƙasashe ne za su shigo ƙasar tamu su yi ta haɗa mu faɗa a junanmu, su yi ta tayar mana da hankali, suna ɗebe arzikin ƙasar suna tafiya, mu kuma sun bar mu da mugun talauci. Komai muna da shi a Najeriya wallahi. Muna da mai, muna da ruwa, muna da iskar gas. Duk wani arziki da ka sani ɗan adam Yana tutiyarsa, yana son sai tone shi a cikin ƙasa. Wannan ƙasashen namu duk muna da su a bunne. Waye zai tona mana? Waye zai nuna mana? Na'urar da za mu gano arzikin ma ba mu da ita. Yanzu ba mamaki wannan garin namu na Kumo ma a cike yake da arziki. Bari in rufa mana asiri, kar na zo in faɗa mu ma a zo a watsa mu a tashe mu. Allah kiyaye. Wallahi kar kai mamaki, a ƙarƙashin ƙasa akwai arziki mai tarin yawa da ƙasar ma za ta iya rayuwa a kai, ba ma jihar ba, ba mamaki. Allah ya sauwaƙe. To kun ga shi annabi da yake komanda ne, cikakken komanda, da ya ga za a zo a kawo mai farmaki, za a masa wato a kamun kazar kuku, za a zo a cinye shi, su 3,000, abokanan gaba su 2,000. Ba zama suka yi shiru suka ce a je a yi ta addu'a ba. Sun yi ƙoƙari. A in addu'a Allah baya karɓa addu'ar annabi ne? Ai yana karɓa. Amma ya kamata ka sani akwai buƙatar ka yi motsi. Da za a ce a yi ta addu'a, a yi ta addu'a kawai, a zuba ido ba za a yi motsi ba, annabi zai ce to ku je ku koma, kowa ya kama alwala da sallah, a yi ta saukar Qur'ani, mai ta addu'a, mu jira. A'a, fita aka yi. Salman al-Farisi ya ce, ya manzo Allah, a rarraba mutane goma goma, mita mita, a tono, mu tone garin Madina nan gaba ɗaya, mu shirya wa abokanan gaba. Yanzu ga sunan sun taho mutum 10,000, manzo Allah yana tare da jama'arsa, su mutum 3,000. Yaya za a yi mutum 3,000 su tunkari mutum 10,000? Abun ba daɗi. Aka ce a ɗebi mata a kai su cikin Madina, ajiye su, da 'yan yara a kai su. Akwai wata ƙabila Banu Ƙuraiza, ta'ifa ne min al-yahud, wasu jama'a ne cikin Yahudawa, suna da wata unguwa a Madina, kuma su suna da alkawari na zaman lafiya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su Banu Quraiza Yahudawa ne, amma Annabi ya bar su suna zaune a Madina, wato gabacin Madina. Suna zaune ne da amana, kar ku taba mu, mu ba za mu taba ku ba. To bari ku ji sharrin ba Yahude mala. Yanzu duk wannan yaƙin da kuka ji ana yi a duniya, wallahi sharrin Yahudawa ne, Isra'ila kenan. Ba za su taɓa barin musulmi su zauna lafiya ba. In dai akwai Isra'ila a bayan ƙasa, to musulmi ƙarya yake ya kwanta ya bacci. Aikinsu kenan. In an zauna lafiya ma sai sun tsokalo. Saboda shi ba Yahude a duniya ba wanda yake ƙi irin musulmi. Ba su yadda su ganku kuna cikin ni'ima ba sam, da na birninku da na ƙauyenku. Kuma sun tsaya sun yi ilimi, sun karanta duniya, wanda duniyar ita ce a gabansu kawai. Ya za su mai da ku bayi, ya za su mai da ku dabbobi, ya za su muku kamun kazar kuku, ya za su kakkashe na kashewa, ya zama kullum su ne a sama kamar aluja. Ku kuma musulmi kuna bacci, kuna ta faɗa a tsakaninku, kun ƙi ku haɗa kanku, kun ƙi ku zama wayayyu. Kullum ana ta muku bayani ku waye, ku waye, kun ƙi wayewa. Sai bala'i ya zo muku, kowa ya kama gaban sai rasa inda ma zai je ya gudu. Duk ƙasashen Turawan nan suna ta haɗa kansu tsakaninsu, amma mu banda mu ƙasashen musulmi ko ƙasashenmu na Afirka. Da Afirka nan za ta tsaya ta haɗa ƙarfinta, duk mu haɗe gaba ɗaya ƙasashen nan na Afirka baƙaƙen nan, mu riƙe ƙasashenmu, mu haɗe kai, mu yi kuɗi iri ɗaya, mu haɗa sojojinmu iri ɗaya, mu yi tsarin gwamnati, mu yi kaza, wallahi ba wanda ya isa zai latsa mu. Ko wani wai bature ya zo ya tsallako ya shigo mana ƙasa zai ɗiban mana arziki, bai isa ba. To amma ba mu haɗa kai ba, ba mu haɗa kai ba, muna ta gaba da juna, muna ta ƙiyayya da juna. Ga arziki, muna da arziki. Yanzu ku duba ƙasar Nijar, kusan shekara kusan 50 da wani abu ko 60 suna ƙarƙashin mulkin mallaka na Faransa. Babu azabar da Faransa bata musu ba, sai da Allah ya sa suka kori Faransa. Amma mu yau ga mu Najeriya mun gayyato Faransan ta dawo cikin mu, wanda da ƙafarsu aka kore suka gudu a Nijar, mu kuma yanzu mun gayyato su. Su za su sa ido akan al'amuran mu da wannan harajin da kake gani ana karɓa da waye da dukiyar mutane da komai da abubuwa dai gashi nan, da kamfanoni da gine-gine da waye-waye komai. Samari matasa, Ku ƙara tunani. Ita dai duniyar dole sai mun tsaya mun kula da ita, mun gyara ta, sai mu nemi lahira a cikinta. Ko Allah ma cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duk lokacin da bango ya tsage, in ya tsage to nan ne kadangare yake samun inda zai shiga. Amma idan bai tsage ba, a kame yake a haɗe fa, ha? Ba inda zai shiga. To ana ta amfani da damar watsa mu, a sa mu faɗa, a yi waye da sauransu. Yanzu ƙasar Nijar nan da nake baku labari yanzu, wallahi arzikin da suke tonowa malam ba a magana. Saboda sun samu yanci, sun samu man fetur, sun samu ƙasar noma. Yau a ce wai har ƙasar Nijar ta yi noman da shinkafa, lafiyayyen shinkafa, har ta fara fidda shinkafa tana sayarwa. Da fa sai dai a ɗauka daga Kwatano, daga Benin a shigan musu. Ga ruwa suna, sun samu yanci. Arzikinsu da ke cikin ƙasa da zinari suna ta tono, suna gayyato manya-manyan ƙasashe da suka yarda da su, suna ta musu hanyoyi, suna ta musu kamfanoni, suna ta investing. Ƙasa tana ta inganta, an rage kuɗin siminti. Yanzu kuɗin siminti a Nijar arha banza. An rage kuɗin asibiti. Yana nan shugaban ƙasar yana ta inganta ƙasar, yana ta rage musu farashin abubuwa don su samu su yi walwalar rayuwa, su ji daɗi. Mu fa kullum wayyo Allah mun shiga uku muke yi. Ina kira ne ga matasa, ku waye, 'yan bokon mu da 'yan siyasar mu, musamman matasa masu jini a jika. Dole sai kun fito kun motsa, lokacin ku ne kuma ƙasar ku ne, kuna kuma da 'yanci in kun ga dama. In kuma mun zaɓi ƙasƙanci ne da tozarta, sai mu zauna mu zuba ido. Da an tashi mana barazana sai dai a gayyato mana wasu zo su tsoratar da mu, su firgitar da mu, su watsa mana 'yan bama-baman, su tafi su kwashe ɗan abin da za su kwashe. Allah shirya da mu, Allah gyara halin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alƙawari da waɗannan Yahudawa. Bari ku ji sharrin ba Yahude, Banu Quraiza, ku riƙe sunansu. Yahudu ne da walahum ahadun minan nabi sallallahu alaihi wasallam wa zimma, suna da alƙawari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zaman lafiya. Su kuma sun kai mayaka mutum 800. Su waɗannan Banu Quraiza sun kai 800. Akwai wani kafiri maƙiyin Allah, Huyay ibn Akhtab, ba Yahudi ne an-Nadri. Huyay ibn Akhtab an-Nadri yana cin Yahudawan da suka koma Khaibar, kuma shine mijin, shine uban matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Safiya bintu Huyay ibn Akhtab an-Nadri, wanda aka je yaƙi a Khaibar aka kashe mijinta, aka ribato ta shi ribatattun yaƙi. To shi wannan Huyay ibn Akhtab an-Nadri shine ya kama hanya saboda nifaka irin ta Yahudi, ya je ya samu waɗannan Yahudawa Banu Quraiza waɗanda suka yi alƙawarin zaman lafiya a Madina, suke zaune tare da Annabi. Yayi ta zuga su, yayi ta zuga su, yace wannan alƙawari da kuka yi da Muhammadu alƙawarin banza, shirme, ga abokananku da ƴan uwanku sun taho, ku zo mu haɗu mu haɗa kai mu yaƙi mutumin nan, ku warware alƙawarin kawai. Shi Annabi bai sani ba, ya saki jiki, hankalinsa a kwance. Waɗancan Yahudun ya san ba za su zo su karya mai alƙawari ba saboda an riga an yi alƙawari. Wallahi malam ba a sani ba, kawai sai gashi Banu Quraiza wallahi malam sun warware alƙawari. Kawai suka ce sun warware alƙawari kawai, ba wani garanti za su iya yaƙar Annabi, za su iya haɗa baki da waɗanda za su yaƙi Annabi. Kawai su ma sai suka ƙara yawan waɗancan rundunar yaƙi mutum 10,000 nan, sai suka ce mu ma mun shiga cikin ku. To yau ga abokin gaba, kai ka je ka rufe garinka ka kewaye, to ga wani abokin gabanka da yake garinka, shi kuma ya warware alƙawari, kenan suna ciki. To daga nan aka samu matsala. Fa azuma al-khatb wa ishtadda al-amr wa daqa al-hal. Ibn Kasir ya ce al'amari ya tsananta, aka shiga cikin kunci, tsoro ya kama musulmi. Manzo Allah ya shiga damuwa, yace yanzu waɗannan mutanen alƙawari suka warware mana, abu ya girmama.
Hali aka shiga wani hali mara daɗi, yadda Qur'ani ya ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan lokaci ne aka jarabci mu'minai, aka girgiza su girgiza mai tsanani. To wannan shine ubtuliyal mu'minun, lalle an jarabci mu'minai, an yi gayya sama da mutum 10,000, ga kuma Yahudu da aka yi alkawarin zaman lafiya da su, ana zaune ba a sani ba, ashe an rufe ɗaki da ɓarawo. Aka shiga tsoro. Can su sahabbai suna tunanin 10,000 sun mana yawa, to ga nan kuma waɗanda ake ganin ba za su taya ba, su ma sun shiga suna tayawa. Abin duk ya tsoratar da su. Suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, karkacin Madinan nan suka kewaye ta, suka hana shiga, suka hana fita. Sai da aka yi wajen wata guda, wallahi ba musulmin da ya fita a Madina ko ya shigo. Yanzu kamar kai ne nan garin Kumo, Allah ya kiyaye, a ce an rufe garin an kewaye shi, ba wanda ya tsayi tsallaka ya je tashar Magarya, ba wanda ya tsallaka ya shiga Kyambu, ba wanda ya sai tsallaka masallacin Idi, ba wanda ya sai tsallaka Jauroji. An rufe garin kirif, ba shigar mota, ba dabba, ba kowa, wata guda. Haka suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su sun kasa shigowa Madina, su kuma musulmi su ma sun kasa budawa su je su same su. Haka aka zauna charkwai charkwai, kuma ba a fara yaƙi ba. Idan an je an leƙo sai a ce suna nan fa a tsaye, sun shigo ne, a ce a'a, su tsoro. Su kuma musulmi annabi ya shirya, sai ya ce to ku shirya, yau za a yi yaƙin ƙwatar ‘yanci da ƙwatar kai. Yanzu dan Allah idan mutane suka rinka zama a gidajensu ba sa shiryawa, ba sa jin tsoron baƙin cikin da zai zo same su wata rana wanda ba a tsammani. Ku duba yadda rayuwar nan take canjawa da ƙiftawar ido. Yanzu yanzu abu yake canjawa. Dole sai an sake tunani. Kuma ana karanta mana irin wannan tarihi ne don mu ɗau izina, mu mai da hankali. Amr ibn Abdulwud al'amiri yana cikin jaruman sojoji masu jarunta ƙwarai da gaske. Tun a lokacin jahiliya ma sananne ne Amru ibn Abdiwud al'amiri. Ya hau abun hawa tare da wasu jarumai. Shi kafiri ne, yana jin cewa shi bai da tsoro, kuma kowa ya san Amru bin Abdiwud tun kafin zuwan musulunci ma, ballantana yanzu musulunci ya zo an san shi, kuma yana cikin rundunarsu. Ya ce ya ɗebi wasu zuga, ya ce wannan zaman da muke wata guda yayyawa, ku zo mu shiga kawai, ku zo mu shiga cikin musulmin nan. Suka tunkari musulmi. Wallahi musulmi suna zaune kawai sai dai suka ga an tunkaro su. Manzo Allah ya ce to ku tashi, zama bai kama mu ba. Manzo Allah ya ce ina sojojin da za su tunkari waɗannan su gama da su kafin su ƙara su wajen mu. Ka san in abokin gaba ya zo ba a bari sai ya shigo inda kake, kafin ya ƙaraso za ka buge shi ka zubar da shi a wajen gari. Annabi ya ce suwa za su tashi su yi aikin Allah, su yi jihadi, su tinkari wannan Amr bin Abdul da shi da sojojinsa. Suwa cikin musulmi za su je su tare mana bala'in nan? Wallahi malam, annabi ya yi shelan nan malam, cikin musulmi karab kacab ba wanda ya motsa, kowa ya yi shiru saboda bala'in tsoro. Kar ka manta da imanin sahabbai, kar ka manta da jarumtaka irin ta sahabbai. Ba wani mutum ɗaya da ya tinkari Amr bin Abdul al-Amiri. Wanda Allah ya ga shiru, ya ce ina Aliyu? Aliyu ya ce gani ya Rasulallah, gani.
Ya ce fita ka je ka tunkare shi. Ƙwarai, annabi ya ce ina Aliyu? Ya ce gani. Tunda duk ba a zo ba, bari ya nemi danginsa, dan uwansa. Aliyu jarumi ne ko? In wancan yana jin jarumi ne, to Aliyu fa jarumi ne. Ka je ka karanta tarihin Ali bin Abi Talib ka ji jarumta. In ya zo wucewa mata suna ba da wuri ne, ba irin ka ba ne matacce labatar labatar, ba harka a tattare da kai. Shirme, ba ka iya komai, komai naka ya mutu gaba ɗaya. Daga nan a ce kai gudu daga nan zuwa tashan Magarya, numfashi zai kashe ka kamar kwado. Da mutum ya sauri, mutum fa ko kan tudu ya hau sai ka yana yana ta numfashi. Ka bari kitse ya cika ka, ya cika kirjinka. Sujjada mai ƙarfi idan ka yi, wallahi sai ka ji sahu. Sujjada ba sai dai ka ji ana ta amana sujjada, saboda mutane sun ci sun ƙoshi, ciki ya cika, kitse ya taru kawai. Wallahi tallahi dole ne sai an motsa, sai ka zama girgijajje. In abun gudu ya kama ba wani matsala, za ka yi gudu daga nan zuwa Kaltungo ka je ka dawo. Me ake ciki? Ka ji kamar ma lanko ka tsallaka. Amma kowa ya zama mace a gida a kwance. Haba. Waya ka zo wani gari wata ran wasu abokanan gaba suka kawo farmaki, mutane aka yi ta gudu. Wani ɗan ruwa ne a garin, kowa duk wanda ya shiga yana shiga ruwan da kasan dutse ya fada tsundum ha suka yi ta mutuwa a cikin ruwa. Saboda ba iya ruwa ba, ba iya ruwa ba. Wallahi bari in gaya muku jarinta ba. Ni kun gani nan, ai ni ɗan garin nan ana aka haife ni. Da wallahi muna yara kwarin nan duk ruwan da ya zo wallahi malam duk gudunsa sai mun tsallaka shi wallahi. Ƙwarai kuwa ruwa mun iya ruwa. Kai yanzu bai kai ba, kai iya komai ba. Mu shiga daji mu je neman mangwaro da na halal da wanda bai halatta ba, duk mu tsinko mu taho. Allah ya yafe mana kaji. Namiji ana so ya zama jarumi tsayayye ba matacce ba. Wai mutum ya zo ya kwanta a gida, gafiya ta hana ka bacci, gafiya. Gafiya, wai buruntun gafiya hana ka bacci. Allah ya sauke. Aliyu dama a shirye yake. Aliyu ya ce an gama ya Rasulullah, ya miƙe ya tashi ya tunkari wannan Amr bin Abdul Al-Amiri. Malam aka je takwabi ake saukewa, Aliyu ya zabga masa, shi ma ya zabga, Aliyu ya zabga masa, shi ma ya zabga. Aliyu da ya same shi ya wani kwanto-kwanto da ya zabga masa takobi, sai gashi ya zubar da shi kawai. Wallahi aka riwaya ta zo, katalahu Aliyu, take Aliyu ya kashe shi. Shiwa wannan jarumin da ya fito da girman kai da nuna isa cewa bari ya fara zuwa ya yi tsokala ya shiga cikin musulmi. Ibn Kasir ya ce fakana alamatan ala nasri, wannan dukan da Aliyu yayi ya zubar da mutumin nan, jarumin su guda ɗaya aka barar da shi, to alama ce ta nasara. To suna zaune suna jira zai zo ya ce musu a zo a tafi a je wurin annabi, sai suka ji shiru, dan aike fa bai dawo ba, ashe an barar da shi. Abokanan tafiya suka koma suka ce harkar na fa ba kyau, sai mun sake shiri. Muhammadu fa ya yi shirin da ba mu yi ba. Ana cikin wannan yanayi, kun ji wannan? Kurin cikin dare, dare yana yi sai Allah ya kawo wani irin bala'in sanyi cikin daren, sanyi. Abu na biyu, suna cikin tanti-tanti a daji ne, sun kakkafa tanti tanti tent tent. Sai kuma Allah ya kawo wata iska mai ƙarfi. Ibn Kasir ya ce shadidatul hububi qawiyya, mai tashi da ƙarfi, hatta lam yabqa lahum khaymatun, Babu khaimar su ɗaya, ba rumfar su ɗaya, babu tanti ɗaya da iska nan ta bari. Gaba ɗaya shirinsu da matansu da dabbobinsu da haimominsu, bukka bukka ɗinsu, iska duk ta yi sama da shi, sai dai su ga bukkarsu tana yawo a sama da daddare. Kai, duk abin da suka ajiye sai da suka neme shi, ko dai ƙura ta zo ta binne shi ko iska ta baza shi. Ka san iska in ta zo ɓarna komai watsarwa take. Sun tara itace na hura wuta da za su rinka gasa raƙuma da dabbobi. Ka san yaƙin da gadara suka zo, nama suke ci sosai, da sun buƙaci abinci sai a kashe dabba kawai, sai a gasa kawai. To itacen da suka tara za su rinka cin dabbobi suna kashewa, duk suka nema suka rasa, suka kasa samun wurin zama. Daga ƙarshe da kan suka ce, jama'a mu tashi mu koma, aikin nan bai zai yi ba, yaƙin nan bai zai yi, mu tattara mu juya mu tafi. Yanzu malam duba abun mamaki, 3,000 suna can suna zaune tare da manzon Allah suna jiran lokaci ya zo. 3,000 sun kori mutum 10,000. To wannan shine ƙarfin musulunci, ƙarfin shari'a. Yayin da musulmi suka tsaya suka riƙe gaskiya, wallahi Allah zai taimake ku. Kar ku ji tsoron komai, ku ji tsoron Allah. Fala takhafuhum wa khafuni. Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ni za ku ji tsorona. To amma abin da ake so, yaushe musulmi suka yadda da nasarar Allah? Yaushe musulmi suka aminta cewa Allah zai taimake su, zai agaza musu? Suka tattara, irtahalu kha'ibina khasirin, suka juya suka yi ta hawa abin hawansu, suna taɓaɓɓu masu asara, suna nadama. Shine Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, ku musulmi masu imani. Iz ja'atkum junudun, runduna ta zo muku ta mutum 10,000, fa arsalna alaihim rihan wa junudan, muka aika musu wata iska, ita ce iskan da na gaya muku, wa junudan, da wata runduna lam tarawha da boganta, shine rundunar mala'iku. Ai ban gaya muku ba, bayan iskan kuma sai da Allah ya ta sauko daga mala'iku daga sama, sahu sahu, suna rataye da takubansu, su ma sun taho za su taya annabi yaƙi. Wannan duk a cikin gazwatul Ahzab aka yi. Idan kafirai suna gadara suna da yawa, ko suna da ƙarfi, ko suna da makami, mu kuma muna da Allah, muna da imani, muna da Allah. In ta kai ta kawo, Allah zai buɗe sama nan ya sako mana da mala'iku, kuma wallahi za su taimake mu. Kawai abin da ake so mu yi imani, mu yarda kawai. Wa junudan lam tarauha, rundunar da ba ku gansu ba ku mala'iku, ai ku sahabbai. Wace irin iska ne? Imam Mujahid ya ce ita ce as-saba. Shi yasa ya zo a hadisi manzo Allah ya ce nusirtu bis-saba wa uhlikat adun bid-dabur. An taimake ni da iskar saba. Wannan iskar da ta taso ta tumfuke rumfunan Yahudawa da kafirai da mushrikai ɗin nan a yaƙin Ahzab, sunanta saba. Adawa kuma Allah ya halakar da su da iska mai suna addabur. Hadisin Muslim da Bukhari duk sun ruwaito. Abdullahi dan Amru, Allah ya yarda da shi, yake cewa kawuna ya aika ni mai suna Abdullahi ibn Mas'ud a ranar da aka yi Khandaq, yaƙin gwalalo kenan. Lokacin da kawuna ya aike ni, ya ce akwai wato bard shadid wa rih, iska mai sanyi da bala'in sanyi. Ya tura ni wai in je Madina. Yace je ka shiga cikin gari, ka je ka nemo mana abinci, yunwa ta dame mu. Yace sai na tafi wajen annabi, na ce ya Rasulullahi, kawuna ya aika ni, tunda ba da yanayin nan da ake cikin, je dan nemo mana abinci a Madina, in lallaba ni tafi. Manzo Allah ya ce je ka. To a lokacin da iskan nan ta taso da wannan yanayi ya shiga, to wasu sahabbai sun juya sun tattafi, sun tattafi. Manzo Allah ya ce man ataita min ashabi famurhum yarji'u.
Duk wanda ka gani cikin sahabina ka ce ya fa dawo, ina nan a filin yaƙi ban fita ba. Kar su yi tsammanin bana nan, ina wurin, kowa i dawo. Yace haka na tafi, iska tana ta kaɗawa. Yace wallahi duk wanda na haɗu da shi sai in ce kai, annabi fa ya ce ka juya, ni ma da izini ne zan shiga Madina, ba a fa gama yaƙi ba, ku koma. Yace wallahi malam, saboda tashin hankali da bala'i, duk wanda na yi masa magana kowai waya ma akwai mai kula ni, kowa ya tunkari gida, an tsorata. Ya ce jama'a ku dawo, ku dawo. Na ce, ya ce waiwaye ma a waiwayo a gama wa yake magana, ba wanda ya kula ni. Abun ya yi tsanani, hankali ya tashi. Fama yalwi ahadun minhum unuqahu. Yace a lokacin ina tare da wata garkuwa ta, shine turs, garkuwa, wani abu da ake, abin da ake cewa garkuwa, wani abu kamar lema da ake yin sa na ƙarfe. Idan mutum zai je yaƙi, tunda ana yaƙi da kibiya ne da takwabi, to idan an harbo kaga kibiya ta taho sai ka ɗaga ta haka, kamar lema ne, ƙarfe ne, in ta daki ƙarfen sai ta faɗi. Idan wani ya zo zai sare ka da takwabi a kanka ko ka faɗa, sai ka tura abin haka sai i sari ƙarfen, dole takwabin sai i naɗe sai ya yi ƙasa, da shi ake yaƙi. Ya ce to wannan garkuwar tawa akwai wani ƙarfe a jikinta, saboda bala'in iska, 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 in iska ta ɗauko kamar za ta bizge shi, ina ta riƙewa, saboda shi ma ai ba zai tafi hannu banza ba, saboda ko da an haɗu da shi a hanya ya yi abin da zai kare kansa. Ya ce wallahi har sai da garkuwar nan ta fasa mini hannuna, ta huda mini hannuna, jini yana zuba. Ya ce kowai wayan hannun ban yi ba, ina riƙe da ita kawai. Ka duba jaranta. Iska ta buge shi, sai ga ƙarfen nan ya fasa min hannuna sai da na yi ƙar. To sai ga mala'iku kuma, wa junudan lam tarawha. Me mala'iku suka yi na taimakon musulunci da musulmai? Zalzalathum, sun girgije abokanan gaba. Wa alqat fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya sa wa mala'iku suka ɗauki tsoro suka sassaka a cikin zukatansu Abu Sufyan. Tsoro sai ya zama shugaban kowace ƙabila a cikin wannan ƙabilu mutum 10,000 da suka taho, yana ya bani fulan ilayya ilayya, ya ƙabila ta su wane wane, ku taho, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo wajena. Ya ce fa yajtami'una ilayhi, sai su haɗu. Tsoro sai ce annaja annaja, kowa ya nemi gurin tsira, a gudu, a gudu fa, yau Muhammadu ya zo da abin da zai ba mu tsoro, zai halakar da mu, mu gudu. Ku da kuke ku 10,000, Muhammadu shi da sahabbansa su 3,000. Duba quwwatul islam wal iman, duba ƙarfin musulunci, duba ƙarfin imani. Saboda tsoron da mala'iku suka sa a cikin zukatansu, da kansu suka yi ta guduwa, suna tattara kayansu, suna nema, suna guduwa. Ibrahimu Taimi daga babansa ya ce muna wajen Huzaifa ibn Yaman, sai wani ya ce da shi, bari ku ji wani abin da ya faru. Ana hira a wajen Huzaifa ibn Yaman, sai wani ya ce tab, wallahi da na riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zan yi yaƙi na bala'i, da ni ina cikin sahabbai ai za a ga jarumta, za a ga yaƙin da zan yi, kuma sai na yi fice. Huzaifa ya kalle shi, shi sahabi ne, dan yayi rayuwa lokacin sahabban da lokacin da aka yi yaƙin, shi Huzaifa ya san me aka gani yayi. Huzaifa ya ce a anta kunta taf'alu zalik, yanzu kai kana ganin zaka iya haka abin da ka faɗa, kana cika baki. Yace to wallahi laqad ra'aytuna ma'a rasulillah, ni ɗin nan da kake gani akwai lokacin da gani ga annabi lailatul ahzabi, a daren nan na yaƙin azab da na gaya muku yanzu, wannan daren za ta rihin shadidatin wa qurra, iska mai tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana talla, ya ce ala rajulun ya'ti bi khabaril qawm, ku sahabbai Ku sahabbai, akwai wani jarimi a cikinku da zai fito ya je yi mana leƙen asiri ya kawo mana labarin waɗannan kafirai? Akwai shi? Manzo Allah ya ce, ala rajulun ya'ti bi khabaril qaumi yakunu ma'i yawm al-qiyamah? Akwai wani wanda yake yana jin da jarinta zai fita ya zo da labarin mutanen nan, na masa alkawari a kiyama muna tare da ni da shi. Huzaifa ya ce falam yujibhu minna ahadun, ko mutum ɗaya ba wanda ya amsa annabi. Malam, tsoron ya kai tsoro. Ya ba da ofa, ya ce duk wanda zai zo muna tare da shi a kiyama, ya je zo min da labari, ile ko ya gano su kawai. Malam, kowa ya yi shiru, an tsorata malam. Annabi ya maimaita sau biyu, ala rajulin ya'ti bi khabari qaumi yakunu ma'i yawm al-qiyama. Shiru. Annabi ya ce ala rajul ya'ti bi khabari qaumi yakunu ma'i yawm al-qiyama. Ba wanda zai fita zo mana da labarin waɗannan abokanan gaba, ni kuma na masa alƙawari ina tare da shi a kiyama, duk inda nake muna tare, muna aljanna kenan. Sau uku ya faɗa. Ya ce wallahi ba wanda ya ba shi amsa. Kawai sai annabi ya juya, in ji Huzaifa, ya ce ya Huzaifa. Huzaifa ya ce gani ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, ina amsawa. Ya ce qum fa'tina bi khabari qaumi, tashi je ka nemo mana labarin mutanen nan, je ka na aike ka. Huzaifa ya ce wallahi haka na tashi bayan da zan yi na tattara al'amari na, saboda ya ce izda'ani, ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'ani bismi an aquma, ya kira ni da sunana, ya ce ni zan tashi na fita, haka na tashi. Ya ce i'tini bi khabari qaumi wala tad'arhum alayya, je ka ka leƙo mini labarin mutane, amma fa kar ka tsokalo mana su, kar fa ka tsokalo su, ni dai kawai ina so a gaya mini yaya suke. Jama'a, ana addu'a idan masifa ta zo, ana addu'a, amma fa akwai buƙatar sai mun tashi mun yi motsi. Yanzu a wannan lokacin ba su da buƙatar addu'a? In sun yi addu'a Allah bai zai karɓa ba? Ba suna tare da annabi ba? Ba mala'ikun Allah suna tare da shi ba? Amma dole sai da suka yi wani motsi. Da haka idan an ce mutane su yi ta addu'a a masallaci, su yi ta roƙon Allah, to ku kuma intelligence, masu tunani, ku kuma ku fara motsi, ya za a yi a samar da kariya wa ƙasa. In kuna da kurakurai aka gaya muku, canja. Idan an ba ku shawara, ku rinka ɗauka. Kada mutum idan yana shugabanci ya ɗauka ya fi kowa hankali. Duk lokacin da mutum yake shugabanci ya ɗauka ya fi kowa hankali, to a lokacin ya fi kowa hauka. Kada mutum yana shugabanci ya ɗauka cewa abin da ya ga dama shine daidai, abin da ra'ayinsa ya masa shine daidai. Za ka zo ka ɗauki mutane ka jefa su a ramin da ba za ka iya ciro su ba. Dole akwai masu tunanin da sun fi ka, yallaɓai. Dole akwai masu basiran da sun fi ka, ranka ya daɗe. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da masu tunaninku da intelligent da intellectuals ɗinku da elites naku, manyanku, ku rinka zama a teburin shawara. Ku kuna da ƙarfin mulki, kuna da soja, kuna da ɗan sanda da kuɗin hukuma a hannunku, to ku nemi shawarar masana akan duk bala'in da ya zo ya addabe ku a jihohinku, a ƙauyukanku, a garurukanku. In kuna neman shawara, Allah bai zai tozartar da ku ba. Amma ku wayi gari kawai ku ce abin da kuka dama za ku yi, za ku yi ta failing, sai ku yi ta gazawa, ku yi ta yi ba ku yin nasara, saboda kun ajiye masu tunaninku a gefe, ba ku mai da su mutane ba. Yanzu wannan labarin da ake gaya muku na yaƙi, annabi shi kaɗai yake yi? Duk abin da zai sai ya haɗa da sahabbai. Ya ce to kar ka zaburar da su. Abu na uku, wannan yana nuna mana ashe ya kamata a musulmi ma a rinka samun yan leƙen asiri. Ƙwarai kuwa, ai ba a tafiya haka ai.
Kai sai ka tsaya kullum sai dai a leƙa ka, kai ba za ka leƙo ba? Ai ba hankali a ciyayi. Yanzu ɗan ƙwallo fa, ɗan tim ɗin ƙwallo fa, idan zai buga bol tsakanin tim gari kaza da gari kaza, sai ya tuna faɗan leƙen asiri, ya je ya gano musu wasansu, an karance ƙafafuwan kowa. Wallahi ba wani mamaki wani ɗan ƙwallon ma, ɗan tim ɗin wakilin can ne, ya shiga ya karance ƙafafuwan kowa, ya gane weakness ɗinsu, ya gane rauninsu, ya ce ku rabu da su, tim kaza in sun zo wasa a farko barazana ne, amma duk inda aka yi zubi na farko aka yi na biyu, anan za ku zubar da su, duk bol ɗinku anan za ku ci gaba ɗaya. Kuma ci ake yi, ba gashi kuna kabbara ba da yake duk kun sani. Ina ce satin da ya wuce na zo na yiwo sammako, na zo tafsiri, na gaba kowa. Alai Tijani shugaban tafsiri yana cewa malam fa yau za ka yi taron makana da shi da baba ajiya. Yadda na koma gida ya malam wani ya ce malam yan kabbara taka ba duk suna gidan ƙwallo ne. Duk ba ku zo ba. Allah ya saka muku da alheri. Idan an je an gano ƙwallon aka gama, a dawo kuma a ji tafsiri, ko ba ka bane ba? Yawwa, haka ake yi, taɓa kiɗi taɓa karatu. Allah ya kare mu, Allah ya hada mu aljanna. Yace kada ka zunguro mun su. Huzaifa yace na kama hanya na tafi, ina cikin tsoro. Yace wallahi ina zuwa wajen su, dab da su, sai na hango Abu Sufyan ya juya gadon bayansa, yana gasa gadon bayansa saboda bala'in sanyi, ya juya haka wuta tana ta gasa shi. Ya ce wa yau daidai duka daidai harbi, in ji Huzaifa. Ya ce na ɗauki kibiyata na ɗora ta na seta zan harba masa ita, sai na tuno faɗin annabi da ya ce wala tazarhum alayya, kar ka je ka zunguro musu, kada ka je ka taso musu. Ya ce wallahi haka na haƙura, haka na haƙura na ƙyale Abu Sufyan. Ya ce da ba don wannan ba da sai dai ku ji labarin Abu Sufyan kan ya tafi ya bar duniya. Ya ce walau ramaituhu la asabtuhu, da na harbe shi da sai na sabe shi. Ya ce haka na juya, bukata ta zo, alhamdulillahi na gano su, na ga yadda suke, na ga dabbobinsu, na ga irin kwanciyarsu, na ga irin zamansu, na ga yaya suke yi. Kaga amfanin dole ka sa mai hange ya hango maka kenan. Bai zai yi ka zauna kana ta harka ba wanda yake dubo maka me yake faruwa a can tsallaken ba ba. Bai zai yi ba. Wai kuna ganewa kuwa? To, wani abun fa bai buƙatar fassara. Yawwa, Allah ganar da mu. Yace na dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana gani na saboda farin ciki, ya ɗauki abayar da take jikinsa, ya ɗaga abayan nan ya lulluɓa min ita, ya ce saka wannan abayar ya Huzaifa, ana fa cikin sanyi. Ya ce abayan nan da ita annabi yake sallah, amma saboda murna na je na masa aikin da yake so ya ji daɗi, ya lulluɓa mini abayan nan. Ya ce na kwanta ne ta bacci, hankali na a kwance, har na makara, sai ga manzon Allah ya zo kaina, na sha a bayar annabi mai ɗumi, sai na ji annabi yana cewa qum ya Nauman, qum ya Nauman, tashi mai bacci, tashi asubahi tayi, tashi mai sallah. Huzaifa ya ce na tashi. To Allah tabaraka wa ta'ala duka wannan tsoron da firgicin gaba ɗaya, duka wannan package ɗin Allah ya ɗauke wa musulmi, ya biya musu bukata. Wa kafallahu almu'minina alqital. Ashe karka damu kana da ƙarancin soja, karka damu kana da ƙarancin kuɗi, karka damu kana da ƙarancin kaza. Ka yi ƙoƙari ka gina ƙaƙƙarfan imani da yadda da Allah a cikin zuciyarka, insha Allah kana tare da nasara. In dai akwai aƙida, akwai imani, akwai yadda da Allah, Allah ya yi alƙawari duk wanda ya imani yadda da shi ba zai kunyata shi ba, zai tozarta shi ba. In duniya za ta haɗu gaba ɗaya a kanka, wallahi ba za ka cinyu ba. Sai dai su yagi abin da za su yaga su tafi su barka, suna juyawa su ga ka miƙe cat a tsaye.
Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru, lokacin da idanuwa suka kauce tsoro, wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa, zukata suka tashi daga inda suke, idanuwa suka canja wurin zama, zuciya ta tashi ta dawo makogoro, aka fara tunani tunani, wa tadhunnuna billahi azununa, kuka yi ta zace zace. Menene zaton? Ibn Kasir ya ce al'amarin ya lalace har an wayi gari akwai musulmin da suna zaton cewa yau za a karar da musulunci da musulmai muminai, yau kan zancen su ya kare. Suka tsorita. Muhammad bin Ishaq ya ce izagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa, ya ce zanna almu'minuna kullu dhannin, babu zaton da mu'minai ba su yi ba. Duk wani zato da kake tsammanin zai faru a yaƙin nan, tun da dai Allah ya ce wa tazunnuna billahi zununa, babu zaton da ba su zata ba. Ya ce wa najman nifaq, a lokacin ne munafurci ya girmama, aka yi ta munafurci, munafukai suke ta faɗa aikin banza, a shi nan an kawo mu, za a zo a halakar da mu, an san ba a yi tanadi ba, an san ba a yi ba. A je gefe munafiki ya ce ba ya ce muku shi zai yi nasara ba, ba shi ya ce muku kaza kaza ba. Suke ta yaɗa munafurci suna bi haiba haiba. Kai mala Allah raba mu da munafiki kaji. Su fa su suna cikin musulmi ba. Wani munafiki mutumin banza, Mu'attib ibn Qushayr, akhu bani Amr bin Auf, ya ce kana Muhammadun ya'iduna an na'kula kunuza Kisra wa Kaisara. Ya Muhammadu ba ya mana alƙawari ba za mu je mu cinye ainihin wato kanzin kai Kisra da Kaisar, manya-manyan sarakunan nan. Shi fa yake gaya mana za mu yi nasara. Yau gashi mun zo wani yaƙin da wa ahaduna la yaqdiru ala an yadhhaba ila al-gha'iti, kashi da fitsari, na rantse da Allah a yaƙin azab mutum yana jin fitsari bai isa ya ce bari ya je can ya fitsari ba, bai isa ba. Shine ya juya abun ya ce wannan wanda yake cewa shine da nasara, mu ne da nasara, munafiki kenan. Yau gashi nan ɗayan mu ko bayan gida bai isa ya fita ya je yayi ba. Shine wata zunnuna billahi zununa, kun muna da zato kun ɗauka Allah bai zai taimaki annabi a yaƙin nan ba, saboda kuna ganin abokanan gaba sun fi shi yawa. Malamai suka ce zannal munafiquna anna Muhammadan wa ashabuhu yasta'salun. Munafikai kam sun gama zato cewa a yau dai Muhammadu da shi da sahabbansa za a tumɓuke su, za a ƙarar da su, za a musu kisan ƙare dangi, za a gama da su. Abinda munafikai suka ɗauka kenan. Amma ina, wa aikana almu'minuna anna ma wa'ada Allah wa rasuluhu haqqun. Mu'mine ko suka ce wallahi abin da Allah yayi alƙawari da abin da manzon Allah ya alƙawari wallahi gaskiya ne. Ba mu gudu ba mu ja da baya kuma ba mu tsore ta ba, muna jiran taimakon Allah. Wa annahu sayuzhiruhu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna. Suka ce wallahi sai Allah ya fifita addinin musulunci akan kowane addini, wallahi ko mushrikai ba sa so. Ba gashi yanzu mun zo muna karanta tarihin mu, musulmi ne suka yi nasara. Ya Allah ka ba mu nasara akan abin da muka sa gaba. Ya Allah ka ba mu nasara akan abin da muka sa gaba. Ya Allah ka sa musulmi su dawo kan hayyacinsu, su san darajar musulunci da kimar musulunci. Allah ka dawo da musulmi kan alkur'ani. Allah ka dawo da musulmi kan sunna. Ubangiji Allah ka dora mu akan daidai, ka ba mu ikon aiki da daidai. Ya Allah ka raba mu da bata. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.